Masu kallo, barkanmu da haka. Sunana Bello Ibrahim Bello daga MDC Studios and Craft a cikin shirinmu na Goron Juma'a. To, duba da yanayin yadda ake cikin matsi na tattalin arziki, za mu so mu ji da za ka samu kanka a cikin mahukunta, me za ka fara mai da hankali a kai? Sai ku biyo mu don ganin yadda za mu tattauna. Duba da matsi na tattalin arziki da ake fama da shi, da za ka samu kanka a cikin mahukunta, me za ka fara mai da hankali a kai?
To, a gaskiya abin da zan fara mai da hankali a kai na farko batun subsidy ɗin nan. Because gwamnati kafin ta yi cire wannan subsidy, ya kamata a ce ta yi providing wasu other ways da za su kawo ma mutane sauƙi a cikin al'amuran safar, me ake cewa, safari kenan ko?
Sufuri.
Sufuri, yauwa, a cikin al'amuran sufuri. Ko a ce da a ce akwai irin jiragen ƙasa da suke tafiya tsakanin gari da gari, ɗauko kaya da waye. So kaga ko inda a ce akwai wannan, to ina tabbatar ma ko da an cire subsidy, kayan abinci ba zai tashi ba, ba zai affecting kayan abinci ba, saboda da jirgi ake kawo su. Ko ƙasashen da suka ci gaba, duk wani kaya mai nauyi da aka samu ta jirgi ake kawo shi, ba ta mota ba. Amma mu a nan ƙasan komai mu kusan ta mota ne. Abubuwan da ake kawo su ta jirgi ba wasu abubuwa masu yawa ba ne. So ni ina ga in na samu dama akan wannan wajen, zan dawo da subsidy, in sake reviewing wannan policy, in yi abin da ya dace tukun, in implement abin da ya dace, yadda ko da an zo an cire subsidy gaba, ba zai affect mutane ba, zai affecting tsananin rayuwar mutane ba.
Duba da matsi na tattalin arziki da ake fama da shi, da za ka samu kanka a cikin mahukunta, me za ka fara mai da hankali a kai?
Ok, to alhamdulillah, sunana dai Sale Suleiman, wanda nake zaune a cikin nan cikin Bauchi a wannan anguwa. So gaskiya ni a nawa tunanin ina samu kaina cikin mahukunta, yanayin tattalin arzikin ƙasa ne da ya juya. Kusan nan ce duk duniya ne abun nan, ba wai iya Bauchi ba ne ko iya Najeriya ba ne shafa. So abu ne in ni shugaba ne ko na cikin mahukunta, zan ce gaskiya a duba yanayin matsin da ake ciki, shugabannin sassauta ta fanni daban-daban. Na ɗaya, kamar misali amfanin gona, fannin noma shine abin da talaka yake amfana da shi kai tsaye, kamar takin zamani, magunguna, abubuwan feshi da dai abubuwa da yawa. So gwamnati ya kamata gaskiya da ina da hanya a ciki mahukunta, zan mai da shi kuɗi mai sauƙi yadda kowane talaka zai samu. Kuma abin za a yi shi ne ba bisa yadda ake yi, yadda aka saba ba. No, za a yi shi ne hanyar da yadda kai tsaye daga can zai samu har talaka zai samu a sauƙi mai a cikin farashi mai sauƙi, yadda idan aka noma abin da aka samu amfanin gona, kaga abinci zai dawo gida, kaga an samu sauƙi na wani matsi. Kuma wannan wanda ake cikin wahalar mai nan, duk abinci nake tunanin shine kamar best abu da na da muke buƙata. So idan aka mutum ya ci abu ya ƙoshi kuma mai sauƙi ne, insha Allah.
To shikenan, mun gode sosai. To, duba da matsi na tattalin arziki da ake fama da shi, idan da za ka samu kanka a cikin mahukunta, me za ka fara mai da hankali a kai?
Gaskiya abun mai da hankali a kai suna da yawa, sai dai kawai a duba wanda suka fi amfani, ko in ce wanda su ne a sama. Akwai mahukunta, ko in ce wanda suke kan abun da ya shafi tattalin arziki na Najeriya. Su ya kamata a fara dubawa, ko a bincike su, su gyara, ko kuma a hukunta su in ta kama na hukunci, a canja su a kawo wanda ya kamata, saboda ƙasan nan manyanmu su suke ba da mu a kullum. Yauwa, mutane ne wanda su damuwansu kawai ya za su tafiyar da kansu su tafi mai kyau da su da iyalansu zalla, ba wai ƙasan ba ne a gabansu. Ka gane? To su ya kamata in na hukunci ne a hukunta su, in ba na hukunci ba ne a canja su su gyara. Abin da ya kamata a yi kenan. Allah ya taimake mu gaba ɗaya.
Duba da matsi na tattalin arziki da ake fama da shi, to da za ka samu kanka a cikin mahukunta, me za ka fara mai da hankali a kai?
To, abu dai da baran fara cewa shi dai wannan yanayin da aka shiga dai an samu matsala da a cikin abubuwan. To yanzu dai inda ni zan samu kaina a cikin irin mahukunta hakan, yanda aka ce tattalin arzikin ba a cire shi daidai ba. Wayansu da aka samu ba sa da abubuwan da za su hau, ba sa da abubuwan da za su hau, kuma ba za su iya biya kuɗin mai ba.
Mai yayi tsada.
Mai yayi tsada. To shine da son samu sai a samu irin su stations ɗin nan na jirgi, wanda jirgin ƙasa da su taxis haka idan yawaita, saboda a samu a samu sauƙin Rayuwa.
jirgin ƙasa A samu sauƙin rayuwa kenan. To, da za ka samu kanka a cikin mahukunta a Najeriya, me za ka fara mai da hankali a kai?
Gaskiya abin da zan fara mai da hankali a kai ni inda zan samu gaskiya akan harkar tsaro ne.
Magana ta gaskiya domin Allah. Saboda Najeriya muna da ƙarancin tsaro. Kuma abin da an san cewa gwamnati za ta iya maganin abin. To amma kowa ba ta kansa yake ba. Mafi akasari in ka duba shugabannin, kowa kawai ya zai yi ne ya gina kansa da 'ya'yansa, ba wai ya zai yi ba ne talaka ya amfane shi ya more shi. Mafi akasari shugabannin Najeriya waɗanda suke siyasa don talaka ɗan ƙalilan ne, amma wallahi sauran duk wai gargace wai suna yi don kai ko don ni ne, a wallahi duka don kansu suke. Magana ta gaskiya ne. Shi yasa kawai mu 'yan Najeriya ba abin da za mu ci gaba da Najeriya sai dai addu'a kawai. Allah ya kawo mana sauyi.
Amin, amin. To mun gode sosai. To masu kallo, kun dai ji abin da mutane suka ce. Sai ku biyo mu wani sati don ganin me za mu zo muku da shi. Ni Bello Ibrahim Bello daga MDC Studios and Craft nake ce da ku sai wani mako.